Najeriya ta tsige ƙasar Angola da ci 1-0 a yammacin wannan rana bayan ɓarje gumi da suka yi. Da yammacin wannan rana ta Juma'a, 2 ga watan 2 na shekarar 2024. A ci gaba da buga wasan kofin nahiyar Afirka da ake yi a wannan rana, an buga tsakanin ƙasar Angola da Najeriya, inda Najeriya ta jefa wa ƙasar Angola ƙwallo ɗaya a wasan da aka shafe kusan sa'a guda ana fafatawa. Ɗan wasa Ademola Lookman shine ya jefa wannan ƙwallo a mintuna 41 na farko da aka shiga wannan wasa, inda aka tashi ƙasar Angola na ci gaba da nema a wannan wasa, inda wannan nasara kai tsaye ta baiwa Najeriya damar taka wasan dab da na ƙarshe a wannan gasa ta AFCON da ake ci gaba da fafatawa. Ɗan wasan Super Eagles Ademola Lookman da in za ku iya tunawa, a makon da ya gabata shine ya zira wa ƙasar Kamaru ƙwallaye a wasan da suka fafata da Najeriya. Kazalika wannan yana zuwa bayan alƙawarin da aka yi wa 'yan wasan ƙasar ta Angola na ba su miliyan 5-5 da kuma kyautar waya a iPhone 15 matuƙar suka doke Najeriya. Sai dai an tashi wannan wasa ci 1-0, inda Najeriya ta doke Angola. Sunana Fahad Kabir Mai Data.
Bon, bien fait le contrôle de Zaidou Sanusi, Moses Simon, le Nantais qui gagne ce duel. Simon, l'appel d'Osimhen, c'est en retrait pour Lookman. Ademola Lookman qui marque son troisième but dans cette CAN. Ademola Lookman, le pendant d'Osimhen, celui qui frappe la fausse piste d'Osimhen, la punition de Lookman et 1-0 pour le Nigeria.